Wanda Allah ya sabko, an gane ko? Sai su ɓace. Kaga duk lokacin da aka bar shari'a Allah, menene? Bata ce. Ka diba mu yanzu halin da muka shiga mu musulmai. Muna cikin bata ko ba mu cikin bata? Saboda ba a zartar da hukuncin Allah, ko ba haka ba ne? An canza shi da hukumce-hukumce, sai ma a kawo wani zance a ce laïcité, don ka a yi aiki da addini. Laïcité là, da a maida ta baya, a maida addini baya. Kuma musulmi za a gani ya yi karatu ɗan bariki sai ce wallahi haka ne, Niger c'est un pays laïque. A gani? Amma in suka yi rashin ruwa ko wani bala'i ya zo, ba su cewa Niger c'est un pays laïque. Sai a ce a nemo malamai su yi addu'a a kawo kwanciyar hankali. Est-ce que daidai ne haka? An yi adalci na? Yadda kuke so Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya kama muku, haka kuma Allah shi ma ku kama mushi a wurin hukunta bayin shi in suka taɓa dokar shi, ko ba haka ba ne? Za a gani dabaru ne ake kawai. Wannan shine aka karantar da mutane, shine aka sa cikin ƙwaƙwalwar mutane, faɗa da shari'a Allah, faɗa da doka Allah. Wannan shine duk wanda ka zo ka ce mishi addini ga abin da ya ce, ga doka Allah, sai ce a ai dokar ƙasa kaza ne. Ko ba haka ba ne? Kaga dokar ƙasa tana cin karo da dokar wa? Dokar Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma na farko abin da ya kamata a sa gaba dokar Allah Maɗaukakin Sarki ita ce gaba. Babu wata doka mai suna doka ta Allah, ita ce doka. Duk wani abu wanda ba na Allah ba hayaniya ne, kuma Allah bai yarda da shi. Kowa ma yayi, kowa yayi shi. Kawai sunan shi hayaniya, kuma sunan shi zalunci. Paske ba yiwa a ce mutum ya rubuta doka kuma a ma mutum hukunci da ita. Kai mutum, ni mutum, kuma ka rubuta doka kuma ka yi mini. Mutum ya taɓa ma mutum adalci? Sai dai Ubangiji shi da yi mu ya san ka ya san ni, ko ba haka ba ne? Sai mana hukunci akan abin da muka aikata. To wannan shine babbar gwagwarmaya ta malamai da tullabul ilm, masu neman ilimi. Wannan addini dole ku riƙa gwada ma mutane shi, ba abin ɓoyewa ba ne. Amma yanzu subhanallah, mu da kanmu masu wa'azi, tullabul ilm, addinin sai mu riƙa ɓoye shi. Muna jin kumiya. In na tafi wani wuri ba ni ma so a gane ni, in riƙa gwada sifa ta musulmi, ko ba haka ba ne? Saboda wata maslaha ko saboda tsoron wasu mutane. Kawai sai mu tafi mu shiga duniyancin. To Allah bai son haka nan. Allah bai son haka nan. Allah yana son masu son shi, masu son hukuncin shi, wanda a kowane lokaci yanda suke babu canji. Shi yasa kaga gashi manzon Umar da kanshi yake cewa fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai su ɓace saboda wani hukunci da Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya sauko. Hukunci guda in ka bari, Ubangiji Allah sai ya ɓadda. Hukunci guda, yanzu hukumce hukumce Qur'anin karanta shi ne muke, ko ba haka ba ne? Wata aya ce ta Alqur'ani ake aiki da ita yanzu? Est-ce que mun yi daidai? To wannan abu ya kamata ko da ba mu da iko mu canza shi, mu kyamace shi cikin zuciyarmu. Bai kamata ba kullum mu riƙa ba abin da ya warware Qur'ani goyon baya. Abin da ya warware Qur'ani bai kamata mu riƙa ba shi goyon baya. Ba mu da iko akan canza komai daga cikin abin da yake tahiya na ƙasa ko wani abu, amma a cikin zuciya muna iya kyamar abu, ba mu yarda da shi ba. A cikin gidana ina iya tarbiyyantar da ɗiyana tarbiyya ta mi? Ta musulunci. Abokaina za ni musu mu'amala, mu'amala ta mi? Ta musulunci. Amma abin da ya shahi ƙasa, wannan ba sha'anina ne ba. Wanda Allah ya ba ƙasa, su Allah zai tambaya da wannan shari'a. Su Allah zai tambaya. Ba dole ba ne sai na ɗauki makami na maido mutane cikin shari'a da ƙarfi da bindiga. La, wannan ba aikina ne ba. An gane ko? Wannan ba aikina ne ba. Aikina ni in ɗora shari'a a kaina, in ɗora shari'a ga iyalaina, ga matana, ga ɗiyana, ga kasuwata, da abokaina, da almajiraina, dukkan mu wa'annan in muka yi haka, muka taso tun daga nan, Aka ɗauki lokaci mai nisa, to su ma wa'ancan na sama sai mun canza su. Amma ba wa daga farko kawai ka ce da hara daga sama ka kashe, ɓanna ce, fitina ce za ka hau kawai, fitina ce kawai. Wannan hanya ita ce lokacin da ka ga musulmai suna cika masallaci, suna ana buɗe musu ƙur'anai da hadisai ana karantawa, in suka karanta kuma suna aikatawa, to lokacin ya zo.